Wannan shi ne asalin abin da yake faruwa a garin Jos kenan, inda wato aka kalla wato a unguwa ɗaya, sannan kuma kusa da kusa an yi masallacin Juma'a da fari, sannan inda aka zo ana ƙara wato ɗaga masallacin Juma'a bayan wannan guri da bai wuce gida tsakanin gida ɗaya ko kuma biyu ba. Wannan rabuwan kai ne ko kuma me ke faruwa? To fatanmu sai dai mu ce Allah ya ganar da mu, Allah kuma wato ya sa mu dace. Bari in kunna muku ku ji da kunnuwanku, sannan ku gani da idanuwanku irin katobara da take faruwa.
Duk wanda kaga ya ce bidiyon nan bai mai daɗi ba, to dama shi ma mutum ne wanda yake so ya dinga kawo rabe-raben kai a addinin Musulunci. Jama'a, ina magana ne akan jiha ta, jihar Plateau, ma'ana cikin Jos, Jos ɗin ma Jos North, Jos North ɗin ma anguwan Zinariya, Zinariyan ma layin wajen Sharna Hotel. Jama'a, duk wanda yake Jos yake Sharna Hotel ya san wannan masallacin. Masallacin Abu Huraira masallaci ne da ya ɗauki tsawon shekaru da gina shi, kuma ana sallar Juma'a masallacin. Wanda a duk da za a yi sallar Juma'a wannan masallacin, ana yin sahu daga bakin masallacin zuwa bakin Sharna Hotel har bakin police station, har kan titi mutane ne suke sallah. Kwatsam sai muka ga an siya filin da yake gefe da wannan masallacin Juma'a. Tsakanin masallacin da filin gida ne ƙwaya ɗaya a tsakiyansu. Tsakanin masallacin da filin gida ne ƙwaya ɗaya. Mun ɗauka wani abu za a gina abun, kawai sai muka ga an fara gina masallaci, masallacin ma na Juma'a. Jama'a, ku tsaya ku fahimci wannan. Masallacin Juma'a ake ginawa a gefen masallacin Juma'a, wanda gida ne ƙwaya ɗaya a tsakiyar masallacin Juma'an nan. Wannan masallacin mun san an yi sahu yana kawowa har bakin wannan masallacin. Don Allah, idan ba so ake haɗa faɗan addini ko kuma rabe-raben kai ko kuma cece ku ce ko kuma a nuna ƙarfin haƙida da menene amfanin ka zo ka gina masallacin Juma'a a jikin masallacin Juma'a? Idan ran da za a yi sallan Juma'a, sallan ya zo ana yin shi a take, wannan yana huɗu ba na wannan zaka ji ko na wannan? Idan yanzu 'yan wannan sun yi sahu, wannan sallar za su bi ko kuma na wannan? Magana gaskiya fa, yanzu idan an yi sahu a wannan masallacin yana kawo bakin wannan masallacin. Wannan masallacin ma da kuke gina shi, in za a cika shi za a yi sahu sai ya kawo bakin wannan masallacin. Tsakani da Allah, idan ana huɗu ba ko kuma liman yana Allahu Akbar, na wani masallaci zaka bi wanda gida ƙwaya ɗaya ne a tsakiyar masallatan Juma'a guda biyu? Wallahi wannan ba daidai ba ne. Addini ba abun wasa ba ne. Ka riƙe haƙi ka in yi tawa, tunda baka yarda da ni ba, ban yarda da taka ba. Amma tsakani da Allah, irin wannan haɗa rigima waje ɗayan, a zo a gina masallacin Juma'a jikin masallacin Juma'a, in an zo huɗu ba ya haɗa ran Juma'a lokaci ɗaya, wanne zaka saurara? In wannan ya ce Allahu Akbar, zan taso ana wannan ne ko kuma zan jira wannan ya faɗa? Ta yaya zan gane? Wallahi wannan ba daidai ba ne. Mu ba ma goyon baya. Billahi allazi la ilaha illa huwa, da wannan masallacin da kuke gina, da ma hotel kuka gina ma Ahlus Sunna, tunda duk Jos ni na san babu wani hotel na Ahlus Sunna. Yan izalan ma sun zo yin program ɗinsu ko wani abu, hotel ɗin da ake ajiye yan iska a nan ake ajiye su. Da hotel kuka gina kuka ce hotel ɗin sunna, in mutanen ku sun zo ku ba su gun a matsayin masauki, wallahi da yafi wannan masallacin da kuke gina, saboda rarrabuwan kan addini ne wannan.
Da fatan dai kun ji duk irin batutuwa da kuma zantuka da shi Aminu Ceton ya yi. To fatanmu sai dai mu ce Allah ya ci gaba da haɗa kan mu musulman duniya baki ɗaya. Allah kuma ya ganar da mu, Allah ya ɗaura mu a tafarkin sunnar manzansa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah kuma ya ƙara mana tsoronsa, ya kuma wato ƙara mana soyayyarsa. Ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa.